Barkam da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 29 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda shi ya dace da 5 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, domin ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, jiya mun tuke a ƙarshen aya ta 39, mun ɗauko aya ta 40, lokaci ya hau kanmu. Da haka malam zai maimaita mana aya ta 39. Qala ifritun min aljinni. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Na'am.
وإني عليه لقوي أمين.
Na'am.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Na'am.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي، قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Na'am.
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه.
Na'am.
ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Ubangiji ya ce ƙala ifritun min aljin, sai aka samu ɗaya daga cikin aljannu da ke fada Annabi Suleiman alaihi salam, wani wanda yake ifrit. Idan aka ce ifrit, ba wai sunan aljannin ne ifrit ba, a'a, wannan sifa ce wadda dukkanin wanda yake da girman kai ko yake da tsageranci ko kuma yake da girma na halitta ko girma na sifa wacce take jarumta ko gabatuwa ko abin da ya kama da haka, ana ce mai ifrit. A cikin aljani yake ko kuma a cikin mutane, shi ake ce mai ifrit. Qala ifritun min aljinni, an bambance an ce min aljin dan a ware ma cewa ba cikin min al-insi ba ne. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi, ya ce da Annabi Sulaiman alaihi salam, ni zan zo maka da wannan gadan nata, qabla an taquma min makamik, gabanin ka tashi a mazaunarka, gabanin ka tashi a zaman fadarka. Shi yasa suka ce makamik bi ma'ana majlisika, gabanin ka tashi a mazaunarka, fada, zaman fada da ake yi kenan. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, kuma lallai ni amintacce ne, mai ƙarfi ne alaihi a bisa ga wannan gadan. Ma'ana ni mai ƙarfi ne wajen in taho da wannan gadan, sannan ni amintacce ne bisa ga kaya na alatu da ke cikin wannan gadon. Babu wani abu da za a nema a rasa, insha Allah zan ɗauko shi yanda yake. Lokacin da wannan ya biya wa Annabi Suleiman wannan kalma, sai Annabi Suleiman ya ce da shi, uridu asra'u min zalik, ina son wanda ya fi wannan sauri. Lokacin da ya ce haka, wannan ne malamai suka yi saɓani. Allah ya ce qala allazi indahu ilmun min alkitab, sai wannan wanda indahu ilmun min alkitabi, a tare da shi akwai ilimi na littafi, qala, sai ya ce ana atika bihi, ni ko zan zo ma da wannan gadon nata, qabla an yartadda ilayka tarfuk, gabanin ganinka ya dawo zuwa gare ka. Yani ka hangi iya abin da zaka iya hangowa daga inda kake zaune, abin da yake mafi kololuwan nisa ka kalle shi, gabanin ka hango shi, ka gama kallon shi, ka dawo da ganinka zuwa inda kake, gadon ya zo. Fasara ta farko da aka yi kenan. Fasara ta biyu suka ce qabla an yartadda ilayka tarfuk, yani ghaddun nazar, gabanin ka kyafta ido haka gadan ya zo. Haka wasu suka ce. Wasu suka ce qabla an yartadda ilayka tarfuk, sun mai fassara daban-daban, amma waɗannan su suka fi fitowa fili cikin zantukan da malamai suka yi. Lokacin da Annabi Suleiman ya ce haka, wannan bawan Allah ya faɗan mai haka, shine qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka.
Bayan ya faɗa masa wannan, sai Annabi Suleiman ya ce to ina buƙatar haka din. A nan sai Allah ya shafe labarin me ya faru. Ma'ana Annabi Suleiman sai ya ce to bismillah, a zo da shi, ina buƙatar a zo da shi a irin wannan takaitaccen lokacin. Kawai sai Allah ya yanke wannan labarin, sai kawai Allah ya ce falamma ra'ahu mustaqirran indahu, ga gadan har an zo da shi, gashi na a gaban Annabi Suleiman a fada. Shine falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala haza min fadli rabbi. Wannan abun da ya faru, kamar yadda malamai suka ce, malaman tarihi kenan, suka ce lokacin da wancan bawan Allah na farko aljani yayi wannan magana, yayi wannan furuci, Annabi Suleiman alaihi salam sai ya ce da shi ina buƙatar wanda zai kawo gadon nan a lokaci kankani, ƙasa da abin da ka faɗi. Dan kai abin da ka ambata ka ce awanni ne za su ibi awanni 3 ko 4, a ina buƙatar wanda zai zo da shi a lokaci wanda yake ƙasa da yadda ka faɗi. Da haka sai wannan ya faɗi. Da haka malamai suka ce allazi indahu ilmun min alkitab, an yi saɓani. Wasu suka ce min al-insi, daga cikin mutane ne. Wasu kuma suka ce a'a, min aljinni ne, shi ma din yana cikin aljanu ne. Wasu kuma suka ce a'a, innahu malakun min mala'ika, mala'ika ne daga cikin mala'iku na Allah. Waɗanda suka ce mala'ika ne sun yi saɓani. Sabanin da suka yi na farko suka ce mala'ika Jibrilu ne, shine ya ce zai zo wa da Annabi Suleiman alaihi salam da wannan gado qabla an yartadda ilaihi tarfuhu. Waɗanda suka faɗa haka suka faɗi hujjarsu. Na biyu, waɗanda suka ce a'a, ba mala'ika Jibrilu ba ne, suka ce dai wani daga cikin mala'iku ne, amma babu wasu hujjoji da ke nuna mala'ika ne, sawa'un mala'ika Jibrilu ko kuma waninsa. Sai zance na biyu, waɗanda suka ce aljanu, su ma maganarsu an komar da ita marjuhiya ce, saboda babu abin da ya ishara zuwa ga haka ɗin. Magana ta uku, alladhi indahu ilmun min alkitab ay yakuna min al-insi, wannan ya fi fa kusa da ma'ana wanda ake nema. To amma dangane da shi wane ne, to nan ne shi ma aka yi saɓani. Wasu suka ce Asif ibn Barkhaya, kamar yadda muka biya jiya kenan. Wannan shine waziri na Annabi Suleiman alaihi salam, sakatare kenan kusan. Shi din shine ya faɗi wannan kalmar, li'annahu ya'lamu ismullahi al'azam, domin yana da ilimin sunan Allah mafi girma. Dukkanin sunayen Allah kyawawa ne kuma suna da girma. To amma akwai waɗanda suke keɓantattu, suna da miza akan sauran, irin yanda ayoyin Alkur'ani duka daga Allah suke, amma kuma akwai sashen da ya fi sashe. Wa iza baddal ma nansakh min ayatin aw nunsiha, har ce na'ti bi khairin minha aw mithliha. Kaga Ubangiji da kanshi ce na'ti bi khairin minha, wanda aka shafe din za ta fita alkhairi, duk da cewa duka zancen waye? Zancen Allah. To kaga ai shine ya ce wanda aka kawo yanzu tafi waccan alkhairi, saboda tafi rangwame wajen babi na hukunci da aka kawo in an auna ta da wacce ta wuce. Ubangiji subhanahu wataala ya ce dangane da wannan abin da ake faɗi a nan wajen, falamma ra'ahu mustaqirran indahu. Muna magana kenan dangane da waye ya kawo wannan zance na farko kenan, Asif ibn Barkhaya. Zance na biyu suka ce a'a, alladhi indahu ilmun min alkitabi shine Annabi Suleiman. Aka ce ah, ta ya za a yi a ce Annabi Suleiman? Suka ce abin da ya faru shine asali Annabi Suleiman yana so ya jaraba 'yan fada shi, ya daɗa nuna musu wata baiwa da Allah ya masa ɗoriya akan wadda su ɗin sun santa. Lokacin da ya musu magana ya ce ƙala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. A lokacin nan ya jira ya ga waye zai tanka. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Annabi Sulaiman ya ce uridu asra'u min zalika, ina buƙatar wanda ya fika sauri. To a nan ne sai suka yi shiru gaba ɗaya. Bayan sun yi shiru, a lokacin shi Annabi Sulaiman sai ya ce ana atika bihi, ni ko ɗin nan da kake gani kai aljani ifritu, ni zan zo ma da shi qabla ayyartar da ilayka tarfuk, kafin idanka ka gitta shi ka kulle ka buɗe, ni kuma na zo ma da shi ni. Wasu haka suka ce. Dan haka Annabi Suleiman din kuma sai ya roki Allah, kuma aka zo da gadan. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, sai yake ce musu haza min fadli rabbi liyabluwani, wannan na daga falala Ubangiji dai ya jaraba ne gani zan gode ko zan yi butulci. Wallahu ta'ala a'lam. Amma idan ka kalli yanda siyakin yake, Fakhrur Razi cikin tafsirin shi Mafatihul Ghaib ya rinjayar da cewa lalle Annabi Suleiman fa shi ya kawo gado.
Amma da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce a'a, siyaƙin yadda dhama'ir ɗin wurin suke ba su yi ishara zuwa ga Annabi Suleiman ba, sun fi ishara zuwa ga dai wani na daban ne. Amma lokacin da Allah ya ce qala allazi indahu ilmun min alkitabi, wannan lidalala ala anna dhalika shakhs ma'rufun. Ayat ta nuna cewa wannan mutumin sananne ne. Dan an ce allazi indahu ilmun min alkitab. To ka gani shi Fakhrul Razi abin da ya kalla a cikin taron jama'a al'ummar Annabi Suleiman, wane ne fi kama da a siffanta shi da cewa indahu ilmun min alkitab? Suka ce Annabi Suleiman ne. In ko ba Annabi Suleiman ba ne, sai dai zama mala'ika. To amma indahu ilmun min alkitab, a ce kuma ba annabi ba ne, mutum ne shi, suka ce su wannan ya ci karo da yadda suke kallon abin. Domin alkitab al din, suka ce al din litta'arif, littafin da ake magana zai iya yiwa littafi na lauhil.